Masu kallon da sauraron mu a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM da ke Abuja da Kaduna da Kano da Gombe da Katsina da Zamfara da Sokoto da Birnin Kebbi, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Canji Daga Gidan Kowa. Shiri ne wanda muka yi tsokaci akan bambance-bambance ko nasarori ko kuma kalubalen da aka samu tsakanin gwamnati da gwamnati a Najeriya ta fannin matsalolin da ke haddabar ƙasar, cin hanci da rashawa, matsalolin tsaro, kare haƙoƙi na bil'adama, maganar tattalin arziki da kuma ayyuka na mulkin gwamnati. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar ceto al'ummar Najeriya ce ke ɗaukar nauyin kawo wa masu kallon da mu wannan shirin, inda yau muna tare da Honorable Aminu Sani Jaji, dan majalisar wakilan tarayyar Najeriya daga jihar Zamfara, wanda a zangon da ya gabata ya taɓa jagorancin kwamitin tsaro da kuma tattara bayanan sirri na majalisar wakilan tarayyar Najeriya. A yau tare da Aminu Sani Jaji za mu yi tsokaci ne akan ko an samu nasara ko an samu bambanci akan daƙile matsalar cin hanci rashawa, matsalolin tsaro, kare haƙoƙin bil'adama da kuma tattalin arziki da yake ci gaba da taɓarɓarewa a Najeriya, musamman in aka yi la'akari da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da ta Goodluck Ebele Jonathan. Honorable Aminu Sani Jaji, barka da zuwa shirin Canji Daga Gidan Kowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kamar da kaji na gabatar da shirin, za mu yi bita ne akan bambance-bambance ko canje-canje da aka samu tsakanin gwamnati zuwa gwamnati, musamman akan muhimman lalurorin da Najeriya ke fuskanta. Tun da Allah ya kaddare kai mutumin jihar Zamfara ne kuma kana wakiltar jihar ka a majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya, kuma matsalolin tsaro kamar su ne suka dabaibaye abubuwan da aka yi ta magana a watanni 5 zuwa 6 da suka gabata. Da an ga sauƙi ya kunno kai, don har hanyar Kaduna zuwa Abuja ta buɗe, an ga cewa an shawo kan matsalolin nan, amma daga baya bayan nan matsalolin nan sun ƙara zafafa, musamman a jihar ta Zamfara. Shin in ka auna abin da aka yi lokacin gwamnatocin da suka gabata, za ka iya cewa a yanzu jihar Zamfara ta ga canji akan maganar yaƙi da matsalar tsaro, kafin mu leƙa maganar cin hanci da rashawa da kuma abubuwan da na ambata a cikin shirin?
To, alhamdulillahi, wato shi kamar yadda aka sani cewa ita matsalar tsaro matsala ce wacce take da matsala ce mai zaman kanta, wacce an fara ganin abubuwa da suke da ɗaura kai a jihar Zamfara tun watan 9 na shekara ta 2011, lokacin da aka yi wani abu wanda kusan shine na farko wanda ya zama abun magana a kusan duka arewacin Najeriya, lokacin da 'yan kasuwa suka bar birnin Magaji za su je Batsari domin gudanar da kasuwancinsu, shine aka tare su, aka kashe su, aka aza saman motar su da dukiyarsu, aka ƙona su su kurmamusu. Wannan sai mutane suna tunanin cewa ba taɓa ganin irin wannan abu ba da kuma me ya kama. To tun lokacin ana ta ganin abin suna ta sannu-sannu har suka zo suka zama yadda suke ɗin, duk da cewa lokacin abin ya ta'azzara fiye da yadda ake tunani, wanda ban mancewa lokacin ina shugaban ƙaramar hukumar mulki ta birnin Magaji, wanda babu ranar banza, kullum sai an ce an kashe can ko an ɗauke can. Duk da sannan shi irin lokacin ɗaukar mutane da sunan kuɗin fansa ba shi ba ne abin da ake magana a kai, saboda daga lokacin akwai kuɗaɗɗaki, akwai kuma dabbobi a hannun mutane, sai dai sata shanu da kuma sata kuɗi da kuma ɗauka kuɗi ga mutane. To idan aka diba da yadda abin ya fara da yadda ya ta zama da yadda ya ta'azzara a lokacin baya zuwa inda muke a yau ɗin, duk da cewa kamar shekara ta gabata an samu sauƙi musamman a jihar Zamfara saboda wasu dalilai da dama, wanda ya zan cewa irin waɗannan dalilan kullum idan aka hange su mahanga ta fanni na tsaro, wanda za ga cewa ba dalilai ne masu ɗorewa, dalilai ne na wucin gadi, wanda kuma irin wannan dalilan na wucin gadi idan ba a kula da su ba aka ɗaukar masu matakin da ya kamata a ɗaukar masu, to za a samu kai cikin yanayin da inda ba aka fito baya.
Waɗanne matakai ne da kake ganin kamar ba a maida su na dindindin ba?
Yawa, matakai da ba mai na dindindin ba, idan aka zo ɗan ta'adda Sai ce ya shi ya bari, yana son ya daidaita da mutanen gari kaza ko ƙauye kaza. Sai a ce to an yadda, tun da ƙauyen za a ba su dama su yi noma, duk da kila an aza musu haraji ko na mai kama da haka. To sai a kasa fahimtar me yasa ma suka yi wannan cewa sun yadda a yi wannan sulhun da su, a yi wannan abun. To wannan abun an kasa gane cewa su suna yi ne saboda abun da aka yi, an yi ƙoƙari a ga cewa lokacin da wannan gwamnati ta zo aka yi ɗauko da tsari na kai masu farmaki. To farmakin da aka kai sai zan makaman da suke hannunsu da kwadakin da suka kai hannunsu sai suka yi ƙasa. To wannan ƙasan da suka yi, sai suka ga cewa to wani dabara za su zo da shi wanda zai sa su sake dawo cikin mutane, su sake samu abin da suke su samu, domin su ma sai su shirya. To wannan dan ɗaukar lumfashin da suka yi da sunan maganar sulhu ko tsakaitawa tsakaninsu da mutane, to sai aka ɗauki wannan sauƙin da aka samu kamar wani sauƙi mai ɗorewa. Ba san cewa sun yi ba ne saboda manufa irin wadda suke da ita da zimma cewa su shirya sosai su ƙara zuwa inda ake ganin cewa da ana iya shiga, to yanzu ya zan cewa ko shi ɗin ba za a iya shiga ba. To waɗannan matsalolin in aka kalla cewa ai su ne yanzu suke sa yanzu gaba ɗaya abun sun buɗa, suna kan mai uwa da wabi, ko ina suna iya shiga, komai suna iya yi, sannan kuma suna ɗaukar mutanen ba ƙaƙƙaftawa. Wata hikima da dabara irin tasu, in suka ce to mun ba dama gari kaza ku je ku yi noma, ai saboda sun ci dama yanzu ko sun ɗauki mutane daga garin ba wanda da kuɗin da zai ba su. To yanzu sun yi noman, an samu abin gonar, don haka yanzu suna ganin to bari su da su shiga ɗauki mutanen garin, saboda abun da suka noma sai ya dawo ya koma gare su. To wannan shine abun da ba a kalla da ya kamata a kalle shi ba, sai ana ganin cewa an samu wani ci gaba, amma ci gaba ne na mai gina rijiya, ba ci gaba ne mai ɗorewa. To kuma muddin za a dinga irin wannan abun, a kalli cewa a zauna da su, mutum ya ce ma ya bari, alhali ya ce ma ya bar ta'addanci, kila yana da bindiga da manya-manyan makamai sun haɗari hannun shi, sannan kuma bai da wata hanya ta take neman wani abu wadda wannan hanya ga yanzu ita dogara a kanta. To kaga dole kai kanka ka tambaye kanka me yasa wani ya bari. Amma da a ci ba a ce an je an kai musu farmaki ne, an ci su da yaƙi, suka yi laushi, ba makamai ba komai hannunsu, an yi raga-ragar su, sai ka ga an ce to sun yanzu kan sun yi laushi, sai ka ga an zo an yi irin wannan zaman, in ma sulhu ne an yi abu kaɗan daga cikin, sai ka ga cewa sun dawo cikin al'umma, sun zama an daidaita su, kuma yanzu sun zama ba su da wani matsala ga al'umma. Amma ga yanzu duk wani abu da aka yi, in ka diba duka garin da ake ce ma ko an yi sulhu ko an yi kaza kamin daminar da ta gabata, in ka diba yanzu duk waɗannan garuruwan suna cikin tashin hankali, saboda dama mi sun yarda a yi abun saboda mutanen su musu noma su kawo musu.
To amma yanzu in aka ce shin wannan lalurar ba ta canza zane ba kenan tsakanin gwamnatin Buhari da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na maganar dabaru ko hikimar yaƙi da ta'addanci? Domin mun ga kwanan baya ana darga tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnan jihar Zamfara da ma gwamnan Katsina, wanda suka ce su ba za su sulhu 'yan ta'adda ba, amma ita gwamnatin tarayya tana ganin cewa akwai buƙata a yi sulhu ga waɗanda ke sha'awar sulhu, waɗanda ba su sha'awar sulhu a yaƙe su da ƙarfin bindiga.
Ai ga lokacin akwai wata hirar ne da 'yan jarida nake cewa wasu gwamnatocin jihohi sun ce ba su ma san ana sulhu ba. Lokacin da na zo na yi magana da 'yan jarida kuma na yi magana a majalisa, na ce abin da ke bani mamaki cewa a ce a zo an ji ana sulhu, gwamnan jihar bai san ana yi ba, kamar yadda Katsina ce bai san yi ba, Zamfara ce bai san yi ba. To kuma da na zo na yi magana sai aka samu shi ma babban ministan tsaro sai ce su ma ba da yawun bakin su ake yi ba. Na ce to ya za a yi a ce a je ana sulhu kuma ga sojoji wajen, to da su a yake yin sulhu? Kaga kenan ya nuna cewa akwai wani lauje cikin naɗi wanda duka ga lokacin duk wanda yake da hankali, yake da tunani, kuma yake da maybe kyakkyawan fata ga Najeriya, ya san wannan abun kawai da ya faru wannan lokacin, to ya san akwai abun da ya kamata a ce kowa ya kalla ya dibi kan shi kuma ya san cewa menene yake zuwa. Because baya da za a yi ka ce za ka yi sulhu, duk wanda ya kamata a ce mai ruwa tsaki ya kamata a ce yana ciki. Kuma in za ka yi sulhu, wani iri ne ma za ka yi shi sulhu ga kowane irin yanayi irin wannan, wala Allah ko abun da bature ke ce ma conventional abu ko non conventional. To ka kamar yanzu don da ba saba ba.
Da wanda aka saba da ba
To Kaga akwai sulhun da an saba saboda irin matsala an saba da irinta. Shi kuma wannan abun ai asali ga tsari na horo da sojoji suke da shi a Najeriya, kaga can baya ba mu saba da irin wannan kalan abin da ake fama da shi ba na ta'addancin, ba saba da shi ba.
Yaƙi ta'addanci
To tun da ba saba da shi ba, duk wani abu da zaka shigowa da shi sai ka mai bagiran da ya kamata ka shigo da shi in dai kana son yayi tasiri kuma kana son a samu nasarar da ya kamata ce an samu nasara kai. To duba da yadda shi lokacin shugaban kasa da ya zo gama cikin tsarin manhajar da abubuwan shi na kamfen ɗin shi, tsarin duk da ya zo da shi na harkar tsaro ya zo da tsari ba da tunanin cewa wai zai yi sulhu da wani ba. Kuma har gobe in kana sauraron kalaman shi yana zama cewa lalle ya kamata a tabbatar da cewa an karar da su kuma an gama da su. To haka in wani ya zo ya ce yana yin sulhu, to shi ke yin sulhu ba da yawun bakin shugaban kasa yake yi ba, a kashin kai ne yake abun shi. Kuma irin wannan abun ne ko da aka kira su masu ba service chief da sauran kowa a majalisa, hafsoshin tsaro, ai maganar ne na cewa na ce to yana da kyau mu sani cewa wannan abun tun da kuma kun ce ba ku sulhu, kamar shi mai marigayi shi wanda ba shi cewa Hamisa wanda ya rasu Lagbaja, shi ya ba da ansa ya ce gaskiya su ba su da wani magana sulhu.
hafsoshin tsaro Lagbaja.
Da kuma duk sauran tambayoyin da ni duk da wasu daga su ga sunan a media ana ta gani, nace ai idan ka ce za ka yi sulhu to ya kamata ka san menene za ka yi sulhu da shi. Sannan kuma idan kuma ka ce kana son ka yi yaƙi da mutum, ka san cewa kuma da wane ne za ka yaƙi da shi. Don haka duk wani abu da za ka yi ka aza shi irin yadda ya kamata ka aza shi, so da idan ka yi shi ba mai ganin cewa ba da gaske kake ba ko baka san me kake yi ba. Tunda
Amma kawo yanzu akwai waɗansu manyan 'yan ta'addan da aka ga sun daina kai hare-hare, kuma ana zaton kamar suna ba gwamnati ko jami'an tsaro haɗin kai gurin yaƙi da ta'addanci. Irin wannan sulhun ba ganin ya yi tasiri kenan?
wato har yanzu abinda kila mutane ba su gane ba, shi tsari na amfani da mutum wanda ya ce ya tuba, to ba mu ɗauko hanyar da ake ma yi mu'amala da su ba, ba haka ake yi ba. Kamin in mutum ya ce ya tuba, kamin ka saka shi cikin bagiren da za ka amince da shi na matsayin tubabbe, akwai abin da aka yi na ka wanke ƙwaƙwalwa ta sai ya dawo mutum mai tunani na 'yan ƙasa, ba mai tunani na aikin da yake yi ba. To in baka yi haka nan ba, duk da zai ce ma ya dawo tare da kai, zai ce ma ina tare da kai na a Kaduna amma ba na tare da kai a Niger. Ban san ko ka fahimci abin da ke magana ba. To in ya zai irin wannan ne, to me suna wannan abun? Shiririta. Na ba da misali da lokacin da aka ce gwamnatin Katsina ta tsohon gwamna Aminu Bello Masari ya ce ya saka ko naira miliyan 5 ne ko na mai kama da kai, ce duk wanda ya kawo Ado Aleru zai ba shi waɗannan kuɗin. Ga lokacin da yake wannan magana, Ado Aleru na cikin yana Zamfara, cikin gwamnan house na Zamfara, yana tare da gwamnatin jihar Zamfara, amma kuma na ana neman shi saboda ya ta'addanci. Me suna wannan abu?
Ka yi wani bayani kwanan nan wanda ya tada hankalin jama'a, inda ka bayyana cewa 'yan ta'adda sun taɓa kama wata mata cikin jerin mutanen da suka sato suna neman kuɗin fansa. Matan na da tsohon ciki, ta haihu tagwaye, tana gani aka ɗauki tagwayen nan aka jefa ma karnukan 'yan ta'adda suka ci. Wannan an ce ya tada wa al'umma hankali. Don ita dai matar ta mutu ganin wannan fitinar da ta gani ma, amma mutane da suka ji wannan labarin sai aka yi mamaki to ashe ƙazamtar ta'addancin a Zamfara ya yi tsanani da har sai kwanan nan aka yi jin wannan abu da yawa kusan farkon shekara ko kuma irin watanni 6 zuwa 7 suka gabata.
Wato abubuwa ne waɗanda zan cewa duk abin da ka ji sai ka ɗauka iyakacin shi kenan, amma duk abin da za ka ji kila akwai abin da ya fi shi. Lokacin da aka zo ake bani labari ta dalilin zuwan wasu mutane suna cewa ga halin da ake ciki, sai na ce ai ni na ji labarin da ban sa ran akwai labarin da ya fi abin da na ji. Sai suka ce to menene ne abin? Na ce mutanen Tsafe sun zo suka ce ga abin da ya faru da su, kuma cikin bayanan da suka yi suna buƙata a kai musu ɗauki saboda inda suka hito Sauri ADC ba taɓa kai farmaki a yankunan ba. Ya ce duk da duba da cewa yanzu An zo an samu rashin fahimta tsakanin su 'yan ta'addar, har an kashe ɗaya daga cikin manyan 'yan ta'addar wanda aka ce ma Ɗan Isu. Ya ce amma abin da ta musu da hankali, gudan ɗan majalisa ne, ya taɓa majalisa, yana gaya mai yana kuka, sai ce akwai lokacin da wani yaro yana da farfaɗiya, sai zai ya faɗi, da ya faɗi sai faɗi gaban Ɗan Isuhun. Faɗin da ya a gaban Ɗan Isuhun, sai da ya tashi ya dawo kan hankalin shi, kowa sai irin ciwon farfaɗiya da yake, sai ya shiga cikin gida. Sai da su ya ce sai an kawo mai wannan yaro ya kashe shi. Ba a kawo mai ba, wani ya zo zai shiga, shi ya dawo da kasuwa zai shiga cikin gidan, ya sa bindiga ya halbe shi. Wani ya fito daga cikin gidan shi ma ya halbe shi. Ce in dai ba an kawo wannan yaron ba, to sai ya kashe duk gidan nan ɗaya ɗaya, sai ya kashe kowa. Sai uban yaro ya ce ma yaro, ya ce wa da kai haƙuri, zan ɗauke ka in je in kai ka a kashe ka saboda mu na mu rayu. Ya ce to baba. Aka ɗauki yaron aka je aka kai shi, da aka kai shi, shi ɗayan su ya sa bindiga ya halbe shi ya mutu, su kuma sauran suka ci gaba da rayuwa. To ina ba su wannan labarin, sai ce sai wanda ke ya ce to ai abin da ya faru, mutanen Boko a Zurmi Local Government, ya ce lokacin da aka kama su suka je dabar da aka kama su ana tsare da su, sai suka isko wata mata mai ciki, tana da cikinta na wurin ta haihu, tana haihuwa ta samu 'ya'ya guda biyu. 'Ya'yan guda biyu ta haihu, babba ya zaka ce ai ga wata nan ma ta haihu. Sai doke sai ce kai doki, aka ɗauki jariri guda aka jiha makarnuka, suka gama shanye shi, kuma aka sake ɗauka guda aka jiha makarnuka. Ya ce to ina ganin labarin da ka ba mu wannan kila ya fi shi girma. In ka diba sai ce ana yin haka nan take uwar ta haɗa zuciya ta mutu. Na ce to ai ta mai sa'a, saboda ba gara abu ne wanda in ma tana da rayuwar ba za ta mance shi ba, sannan kuma abu ne wanda zan cewa ko ma wanda ya ji to babu ran da za ka ji irin wannan labarin ka ce ka samu natsuwa ko kana da wani kwanciyar hankali a kai. To in ka diba kamar yadda ce dukkan abin da za ka ji an faɗi sai dai gwargwadon kila iya abin da ya zo a kunnenka. Ba abin da ba kawai yake da takama da shi yake jin cewa yana iya faɗa da kowa kamar matan shi ko addinin shi. Matsalar ta wuce da ake tunaninta.
To amma shugabanni da jami'an tsaro duk sun san wannan ƙazantar. Amma abin da ke da ɗaure kai shine matakan da ake ɗauka na shawo kan wannan lalurar har yanzu ba su taka kara suka karya ba. Kuma ana ta ɗura kuɗaɗe a ɓangaren tsaro, kuma hatta da su jami'an tsaron ba su tsira ba, su ma ana ta kakkashe su. Kuma ana ci gaba da bin hanyar tsari iri ɗaya. Hatta da binciken kuɗaɗe da aka ce ku 'yan majalisa ku yi, ko gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta yi, ƙin yi aka yi. Majalisar da aka gabatar da buƙata a yi wannan binciken, ƙiri-ƙiri kusan dukkan 'yan majalisar suka ce ba su damu, ba su amince a wani bincike ɓangaren tsaro a Najeriya ba. Me wanda yake nunawa gare ka?
Wato ba rashin damuwa ba ne na kada yi bincike na kuɗaɗɗakin da aka ba jami'an tsaro. Wato kowane wuri akwai abin da yin bincike a kai taɓa sirrin ƙasa ne. Ita kuma taɓa sirrin ƙasa yana kawo naƙasu ga yadda ma sauran ƙasashe za su kalle ta ko su yi hulɗa da ita. Wannan su mutanen da suke buƙatar na a irin wannan binciken na a yi shi a buɗa shi a fili, to ba haka ake yi ba. Sai aka ba da shawara akwai da ake yi, kuma shawarar da aka bayar aka yarda da ita, kuma ana nan akai an saka kwamiti wanda za su aiki na yadda za a irin wannan binciken na a hito da matsalolin yadda suke na yadda ake kashe kuɗin da yadda ake yin su. Ba wai ba a da ra'ayi ba ne, a saboda ba ma son ai in ba za ka manta ba a wacce majalisa ta takwas mun samu irin wannan ƙalubale wanda kuɗin da ake magana da shi a ita hukumar ta NIA, wanda aka samu irin wannan abun wanda ya zan cewa aka yi ƙoƙari a ta yadda binciken yadda ya kamata a ta yadda shi, a yi bayanan da ya kamata a yi. Duk da ita kanta gwamnatin ta gabata wasu abubuwa sun shigo ciki wanda ya zan cewa ba haka aka yi tsammani gare ta ba ga irin wannan abun nan din. Ba amma dai abun da yake da muhimmanci shine shi tsari na kuɗaɗɗakin da aka ba na tsaro akwai da aka yi binciken su. Sannan mahiyawanci ma abun da mutane ba su sani ba, abun da ake magana a bincika ba abun da ake magana ba ce na kasafi.
In magana kasafin kuɗi ne da ake sakawa a tsari na harkar tsaro, wannan kowa yana gani an ba wuri kaza kaza da sunan kaza da sauransu, wanda duk ɗan Najeriya yana dama ya nemi bayani akan wannan. Amma kuɗin da kila aka bayarwa wanda ake ba na zango bayan zango na irin wannan, su ne muke magana a kai, kuma su ne muke son mu ga cewa lalle an zo da bayanin da za a gamsu ko a gamsar don a yi abin da ya kamata.
A lokacin da shugaba Buhari ya karɓi ragamar mulki, an binciki hafsoshin tsaro da suka gabata na shugaba Goodluck Ebele Jonathan, kuma an ga irin wanda da aka yi, irin kuɗaɗen da aka wawura, abin da ma yasa aka zaci cewa shi yasa yaƙi da ta'addancin a lokacin bai irin tasirin da ake fata a gaya ba kwatankwacin kuɗin da aka ba da, domin an bankaɗo kuɗaɗe, an ɓoye su asirin dola, an tona gonaki, an ɓoye kuɗaɗe da dai sauransu. Wannan ta zama aƙida waɗansu manyan sojojin da ma ƙananan su, yasa ake fatar a ga shugaban Muhammadu Buhari shi ma ya binciki nashi hafsoshin, domin kuɗaɗen da aka ba su, bisa ga bayanan da Janar Monguno, Muhammad Monguno mai bashi shawara kan sha'anin tsaro yayi, ya ce ba a taɓa bai hafsoshin tsaro na Najeriya kuɗaɗe irin waɗannan ba, amma kuma kasawar da kunyar da nakasun da aka gani bai kai waɗanda aka gani a baya ba. To idan shugaba Buhari ya ƙi binciken nashi hafsoshin bisa ga kowane irin dalili da kai yanzu kake ƙoƙari ka kwatanta cewa ana so a yi komai asirce, to yin abubuwa asirce a dukunce shi yasa magana NIA ma ta zo, duk kuɗaɗen da aka ce an yi sama da faɗi da su, aka rasa fitowa a ga jama'a me aka yi da kuɗaɗen, ko maganar nan ta sha ruwa shiru aka ji kamar malam ya ci shirwa ko?
Wato mutane, kamar yadda na ce, binciken da ake cewa ma hafsoshin sojojin da suka gabata wanda suka aiki da tsohon shugaban kasa Jonathan, ba bincike ba ne aka yi, bayanai ne na siyasa. Bai yiwuwa za ka binciki hafsoshin sojojin da suka yi aiki tare da Jonathan ka ce baka kori gwamnan Central Bank na wannan lokacin ba, wanda duk abin da aka yi tare aka yi. Da an tashi in bincike za a yi, sai a ce da gwamnan babban banki da su hafsan sojojin da babban akanta na ƙasa da kuma mai bai ma shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro na wannan lokacin, sai kamata ce an saka su ga faifan da ya kamata a yi bincike, kuma a yi bincike wanda zai zama kila kashi uku. Idan ce kashi uku shine idan za ka yi bincike, za ka yi bincike na cewa menene aka baku da sunan kasafi, menene aka baku da sunan gudunmuwa na zango, menene aka baku da kuma gudunmuwa ta musamman ko kuma kaso na musamman. Duka in ka ɗauko irin waɗannan abin kai za ga cewa to duka waɗannan abin in ka ɗauko su an yi su da ya kamata. Amma gaba ɗaya haka ya gama, ka ji da aka kira ministan kuɗi a cikin magana? Babu.
Amma dai an karɓo, an kwato kuɗaɗe, kuma an ƙwace ƙaddarori wanda binciken da hukumomin bincike suka yi suka bankaɗo ko?
In ka diba gaba ɗaya duk cikin maganar da ake yi, ina iya tunawa akwai lokacin da cikin lokacin da shi wannan tsohon shugaban hukumar EFCC
Ibrahim Mustapha Magu.
Magu sai ke magana cewa ga yanzu sun samu nasarar an sa kusan biliyan 72 na naira. Sai na dariya, na ce Allah kar ka, wannan magana bai kamata ma ana yin ta ba, saboda yadda ake maganan ya sha bamban da abin da muke da shi a zahiri. Don haka na yi son mu bari dai wannan magana muna yi shi an yi ne da sunan magana na siyasa don a nuna cewa Buhari ya zo da maganar yaƙi da cin hanci da rashawa, kada ce kuma ya tafi ba ga wani abu da an kai ba gaba ɗaya cikin wannan abin gaba shine kawai, amma ba abin da an kai. Kuma inda a ce da irin wannan ne, kamar na ce kowa san kwamitin na shugabanta ko na jagoranta, in ka diba duk kiraye-kiraye duk wanda an Najeriya da hatta ɗan jefa ƙuri'a ya ce ya kamata ga lokacin hafsoshin sojoji a canza su saboda sun daɗe ba su komi, ba a ganin ba da yawan tasiri da aka gani na daɗe su, duk da duba da cewa an ba su kuɗi har na tashin hankali, amma ba abin da sun kai. Amma kuma duk da sun saukat, ba ce me kuka yi ba, ba ce ya za ku yi ba, ba ce me ma yasa ba a samu nasarar ba. Kaga ya nuna cewa Kaga ya yawa sai aka ga cewa to yanzu waɗanga An ka nuna cewa ɗiyanmu ne da sun kai aiki, mun jira da aiki da sun kai, muna ya tura su wakilci Najeriya wata ƙasa.
Amma tukuici aka ba su.
To kaga wannan ne ba wani ba ɗaya daga cikin matsalolin da aka samu. Duk wanda ɗan Najeriya, musamman da ke da arewacin Najeriya, kamin shekara ta 2015, abin da ke kallo, idan shugaba Buhari ya zo, ɗaya rana za a yi maganin matsalar ta yi da matsalar tsaro, saboda ana ganin cewa yi shi tsohon shugaban ƙasa ne kuma soja ne. Sannan ana ganin kuma kila wasu abubuwa da suke da alaka da hana samu yadda ake so ga tahiyar da al'amura na yau da gobe, akwai cin hanci da rashawa, kuma ana ganin kamar yana iya irin wannan. Duk aka ɗauko waɗannan abun sai aka aza a kai, sai zan da aka zo sai ba samu wannan ba. Sai ka ga mutane suna gane cewa shin da ita waccan gwamnatin da muka gada da wannan din, an kasa gane wacce ce ta zama gwamnatin da a sahihiya wadda babu cin hanci da rashawa, ko kuma ce ta sauƙi ko sauƙa ma talaka da sauransu.
Ta Jonathan sauƙi.
Duk akwai irin waɗannan abun wanda zan cewa muddin ba ya bai da ya kamata a ce ba, to dole za a samu damuwa. Kuma gab ne wanda ya zan kamar na ce 2015 zuwa 2023, matsalar da aka samu wadda ta zama matsala babba, wadda ita ce take ta haihuwar da al'amura na rashin tsaro. Ka diba abin da ya faru a gabacin arewa maso gabas ta Najeriya, ka ga yadda al'amura suka tasowa yanzu kuma na matsalolin na ta'addancin. In ka diba da ɗan maganganu suke tasowa, ko in ka kalli yadda ma shi gwamnan Borno ya magana, ko abin da ya faru sati 2 da na wuce, kai ka san cewa akwai wani abu da an yi shi ba daidai ba. Shi yasa na ce duk sauƙi da ake kallo na wucin gadi, in ba kalle shi sauƙin wucin gadi ba, to zai zama illa da take abin da muka a baya. Bai yiwuwa idan baka misali a can, akwai lokacin da ake cewa ai yanzu muna da mutanen da su tubabbi ne ga ta'addancin Boko Haram sun yi 10,000. To tubabbi ne, amma an kasa gane kamin sadda suna can wurin, sai ka auna da kai da su tunanin ku guda. Kai ba tunanin ku guda ba, an saka musu wani tunani, an juya musu kwakwale, suna irin abun da suna ganin shi suke yanzu. Sun ce sun tuba, ba ka yi abin da aka tanada ba na doka.
Amma mun ga kamar wasu akwai cibiyoyin da aka kafa na warware musu kansu da koya musu sana'o'i domin su zama 'ya'yan ƙasa na gari.
Ai wato cibiya nawa ce, mutum nawa ne, wa ka yi abun? Wannan abun aiki ne wanda zan cewa haɗaɗɗen aiki ne tsakanin gwamnatin jiha da kuma gwamnatin tarayya. Musamman za a ga cewa dalilin da yasa kaga ofishin da aka yi mayi na a ofishin Monguno na Counter Terrorism Center, wanda kusan ina cikin mutanen da na tabbatar da cewa an yi ƙoƙari an samu yadda za a yi aikin, ta yadda za a samo kuɗi da duk abin da ya kamata a yi lokaci ina wajen. Mun yi shi ne saboda muna kallon cewa ta zama ita santa ce wacce za ta taimaka wa a yi santoci, saboda muna hangen cewa za a wayi gari mutane a ce sun tuba sun bar waɗannan aikace-aikacen, amma dai ga yadda ya kamata a tsara yadda za a tabbatar da cewa sun hito da an ba su horo kuma an cire musu wannan tunanin.
A ba su horo.
Don abu ne aƙida ce take shiga mutum, sai ka cire aƙidar gare shi kana zai gane me kake magana akai.
To idan muka yi nazari da bayanin da kai cewa ko da shugaba Buhari ya gama mulkinsa, wasu suna ta cewa gara gwamnatin da ya gada, wato gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan, ta fannin tsaro har ma da yaƙi cin hanci rashawa. Yanzu shugaba Bola Ahmed Tinubu kusan shekararsa 2 kenan akan karagar mulki, ko da yake shekara 2 ne kawai, amma kana ganin kamun ludayinsa za a samu bambanci tsakanin abin da shugaba Buhari ya yi da shi abin da gwamnatinsa za ta zo ta yi?
Da gaskiya za a iya samun bambanci ta ɓangare kusan guda uku ga ta fahimta, kuma ba ma fahimta kawai ba, abin da ake gani ma a zahiri. Farko dai za ga cewa ɓangaren na manya-manyan ayyuka wanda za su taimaka ma bunƙasa tattalin arziki a ƙasa da ma wajen Najeriya, ka diba tsarin da ya zo da shi yana da bambanci da na gwamnatin ta gabata. Tunda yau duka in kana maganar ƙarfin ƙasa da tattalin arzikin ƙasa, akwai kasan kuhi mu gane abin da bature ce mai critical infrastructures, Wanda ayyuka da za ka gani, to kaga ya zo da su, wanda kuma irin na muhimman ayyuka din ya zama kamar wani hannun jari ne za a ce an sa, ko kuma kamar wani jari ne aka sa ma ƙasar wanda zai sa ita tattalin arzikin nata sai ya bunƙasa.
muhimman
Da shi kuma inda aka ce tattalin arzikin ƙasa ya bunƙasa, to za a ga cewa zai samar da ayyukan yi da kuma rage zaman banza da kuma raɗaɗin talaucin da ake da shi. In ka diba ta wannan huskat, kaga yana da bambanci da gwamnatin da ta gabata. So da haka shi abin da za ka yi, duk in ba ka da tsari ba wanda za a ce akwai bambanci tsakanin wane da wane. To tsari na farko shine na tattalin arziki, wanda ya kalle yadda aka yi can baya yana da bambanci da yanzu, saboda in ka diba gwamnatin ta gabata ba mu kula da abin da zai bunƙasa tattalin arzikin ba, wanda sai tattalin arziki na ƙasa ya bunƙasa sannan za ka magana tattalin arziki na bai ɗai, kana ka yi magana tattalin arzikin ka tsakanin ƙasa da ƙasa.
Amma in kai la'akari da wahalolin da rayuwa ke ciki yanzu, al'ummar ƙasa da dama kudu da arewa suna ganin cewa gara gwamnatin Buhari da gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta fuskar wahaloli da talauci da karyar tattalin arziki, yunwa, rashin aiki da dai sauransu.
Ai wato dole a fuskanci wannan. Wato abu ne wanda zan cewa abin da Bature ke ce ma honeymoon. Mun daɗe mana.
Wato bukin ƙarya aka yi, bukin shagali.
Bukin Wato gwamnati, sunan gwamnatin Jonathan, ita gwamnati ce ta samu dama ta zama 'yar gata.
sharholiya.
To ta samu dama ta zama 'yar gata, sai ta yi sharholiya. Ita kuma gwamnatin da ta zo ta Buhari, sai ta zama gwamnatin mowa.
ta Buhari,
Gwamnati ce wadda ta zo kowa na murna da zuwanta. So da ta zo sai tana ganin ai shi dan mowa baya laihi, kowa sai ta gani abin da ya yi. Sai ana ganin cewa to kaga aka ce kai dan mowa ne, za ka ga komai ana ganin kayi daidai, ko akwai korafin ba a ce akwai korafin, kai kuma kana ƙoƙarin ka ga cewa to tunda ni dan mowa ne, to ban so in gyara matsalar da na samu, bari ƙoƙari dai in ta manejin matsalar a tabinta a hankali, illa so in na bari wanda da ya zo sai ya gane cewa lalle bai da wayo da ya ce ya gaje ni. Ita kuma kaga shi yasa shi ma kamar ita wannan gwamnatin, kaga ita kuma gwamnati ce wacce ta zo ta bazata. Ita wannan gwamnati ce ta bazata. So duk abin da ya zo ma bazata, to dole ka san sai ka yi ta fama da ƙalubale. Kalubale shine da majalisa take ita gwamnati ta bazata, na ɗaya ba a yi tunanin cewa ita lalace tattalin arzikin ta kai da ta kai ba, wanda kowa ya ta mamaki. Kuma ba wanda ya tunanin cewa shi kuma in ya zo yana iya gani ne dan siyasa, yana iya cewa abin da ya kamata a yi maganin matsalar ƙasar nan ana ganin ba zai iya yi ba, don yana kallon cewa in ya yi kila zaɓe ne na shekara mai zuwa yana iya samun matsala da shi, sai ce shi zai yi mutane ba zata, bari abin da dole bari a yi magani ne, duk wahalar da za a sha yana ganin wahalar lokaci gare ta za ta zo ta wuce, sai daɗin ya biyo baya, ko da ko ba shi ba ne kila shugaba a wannan lokacin, amma dai za a san cewa ya zo ba zata, shi ma mutane ba zata da abin da ba ya tunanin ne ba. Don ka diba waɗanga gwamnatoci haka suke, waccan ta samu dama ta zama 'yar gata ta yi sharholiya, wagga kuma 'yan muwa ce ta ba a ganin lahinta, ta yi abin da ya kamata ta ma mutane, amma ba ta yi maganin matsalar ta isko ba da don ta yi yaƙin neman zaɓenta. Ita kuma wannan daman ba zata ce, ba mai tunanin ta kawo, kuma sai ta zo. To shi kuma duk abin da ba a zaton ya yi sai ce to bari ya yi shi don a ji daɗin cewa lalle in bayan ya bari duk wahalar da an kai, ai dole in ka ce za ka irin wannan gyaran yadda ya zo da shi. Ai magana ta farko guda wanda ya ce ya waye gari ya ce ya cire Tallafin mai.
tallafin mai.
Maganar da aka ta ƙoƙari a ce shugaba Buhari ya yi, ana ganin kai da dan mowa kai kamata kai wannan magana, saboda in kai tunda ba a ganin lahinka bai yi ba. Aka zo in ka diba ko magana da aka yi na cewa to ai akwai buƙatar a canza abun kuɗi, a yi kaza da sauransu, su duk wanda masu kawo wancan maganar lokaci su sun yi ne ba don abu yan wani ƙasa ba, sun yi ne suna ganin cewa kai ba zata za ka zo ka zo. To duka da aka yi waɗannan abun, shi da ya zo sai ce to duk waɗannan abun na ɗauke su matsayin nauyi, ni da na je na gani na sayi na biya, na ce ina so in zama shugaba, Amma ba yadda ba, sai na zo ba zaton. To bari ma in ɗauke ku ba zaton in ga cewa ga abu shi ya dai cire wannan. Duk wanda an Najeriya in ya san badakalar da ake da ita wajen wannan tallafin man fetur din, sai ya ga cewa gara ya zan cewa an cire shi. Don haka da masu unhwana da abun da ni da ban unhwana da abun, duk sai mu taimaka ɗunguma wurin biɗar abun da zai unhwane mu da mu da iyalinmu.
Shirin canji da gidan kwana ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakalo da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM. Muna tattauna ne tare da Honorable Aminu Sani Jaji na Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya daga jihar Zamfara. Za mu je mu dan huta kaɗan, idan muka dawo za mu yi tsokaci akan matsalar cin hanci rashawa tsakanin gwamnatocin da suka gabata da kuma gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu. Sai a dakace mu.
Idon Mikiya, tauraron shiri tsakanin kafafen yada labaran Najeriya masu baje kolin al'amuran yau da kullum a harshen Hausa.
Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Idon Mikiya.
Sunana Umar Faruk Musa.
Abubakar Mutazu ke cewa barkanmu da warhaka. Idon Mikiya fili ne wanda
manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai
kan haɗu domin yin sharhi ko bita.
Shirin rukunin gidajen rediyon Vision da talabijin na Farin Wata, fannin wayar da kan al'umma game da hakkinsu kan shugabanni, fannin tsaro da yaƙi da cin hanci da rashawa.
Gilugilin da gwamnonin jihohi.
Gwamnatin tarayya ta san ba ta da damar da za ta yaƙi waɗannan 'yan ta'adda ta kwato yaran nan.
Wato ci gaba ma da wannan tallafi tamkar ka ce ne kawai, wato bai ma da amfani.
Idon Mikiya, la marhaban.
To madalla, shirin canji daga gidan kwana ke zo muku daga nan gidan talabijin da Farauta Shakallo da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM. Honorable Aminu Sani Jaji, mu yi maganar ayyukan bazata da Bola Ahmed Tinubu ya yi, amma da baibaye da shi akwai wata matsala kuma da ake ganin ta yi katutu ta nuna kamar bambanci, ana zargin shi da fifita nashi 'yan kabilarsa wurin raba mukamai, wurin gudanar muhimman ayyuka da sauransu. Shugaba Muhammadu Buhari ma kuma an zarge da irin wannan, amma shi wurin ayyuka shugaba Buhari ya yi mafi yawan ayyukan shi ma a kudancin Najeriya, inda kasafin kuɗi ma kashi 65 zuwa 70 lokuta daban-daban ake gan cewa kudancin Najeriya yake. Yan majalisa a lokacin da yana shugabanci sun taɓa tuntuɓa shi don a yi wannan gyara, ya ce shi a bar mashi kasafin kuɗinsa kamar yadda ya gabatar da shi. Shin za a ce akwai wani bambanci kenan tsakanin abin da shugaban bazata wato Bola Ahmed Tinubu yake yi da wanda dan mowa shugaban Muhammadu Buhari ya yi a lokacin da ya yi mulki, tun da shi ma an yi korafi cewa gwamnati ce ta yan uwa da abokan arziki, kuma akwai yan lele a cikin ta cewa duk abin da ka yi in kana cikin kana tare da yan kabal ɗin nan nasa, yan ganna iya nan, ba abin da za a yi maka?
Eh, akwai bambanci gaskiya. Ka san duk da shi ga abin da shahi mutum wanda zai zaɓa ya aiki da shi, ba za ka taɓa zaɓa wanda za ka aiki da shi ba sai wanda ka sani, ka yarda da shi, ka yarda da cewa yana iyawa. Shi sa mafi yawanci ko lokacin da mutane suke ta kore tun lokacin Buhari cewa ya ɗauko suwane suwane ya yarda da su da sauransu, nake cewa ni ga magana aiki ba za ka taɓa ɗauko wanda baka sani ba ko ka yarda da shi ko ka tabbatar da cewa zai riƙe amana aikin ko kuma ka tabbatar da yana iyawa. To mafi yawanci abin da ke faruwa kenan, wanda ban cika ganin gaskiya lahin wannan ba, wanda duk wanda ya zo, ko kai ka zo ko ni na zo, in ban san ka ba, ban san kana iya yi ba, ban san kana iya riƙe amana ƙasa ba, ba zan ɗauki wannan wani abu yan aza cewa zai kai kaza ba. To wannan ne kaga shi yana da, ina ganin kusan magana guda ce ga kowa, wanda kowa na iya zargi ne da wannan abun, kuma kowa da zai zo gobe sai an zarge shi ga irin wannan abun. To ba ma abin da kamata ce mu damu da shi ba ne. Babban abin da kila cikin magana da ya kamata a ce an da wanda cikin magana da aka yi na magana wurin ayyuka, a ce ana hihita wani wuri ga aiki ko wani abu mai kama da wannan ne. Na sha da mutane magana cewa ni ina son shugaban da zai zo ya ce ni na zo zai yi shugabancin Najeriya, amma yana so in gyara jiha ta ɗai. In ya gama ya gyara jihar tashi ta zama wani abu, gobe in wani ya zo Shi ma ya zo ya ce shi ba na so ya gyara tashi jiha. Sannu sannu za ka ce an waye gari kowa sai ya gyara tashi jiha.
Amma ba kuma kowace jiha za ta fitar da shugaba ba.
Misali, ina baka misali ne, ai kaga duk ba shi ko ba shugaban da zai zo ya ce jiha ta ɗaya zai gyara, sai da shi zai gyara yanki ne. Na haka ya kamata ya ce ga tsarin da muke da shi, wato duk abin da za ka yi tarihi da ba mu bi shi da aka ce Nigeria Amalgamation na 1914, wato haɗaka ce aka yi, kai da naka ra'ayi, ni da nau ra'ayi, sai mu haɗu. In ka samu dama ka zo da naka son zuciya, ni na samu dama in zo da nau son zuciya, haka aka yi a ci gaba.
To amma ta ina dokar ƙasa ko hikima ta ba da cewa shugaba ya ɗauki aiki na tiriliyan guda 15, tiriliyan 15 da shugaba Tinubu ya ba da aikin da ake na hanya tsakanin Lagos zuwa Calabar?
Ta na so
Babu kasafin kuɗi, babu bin wata ƙa'ida, ba wani sharaɗi, ba amincewar majalisar zartarwa ko majalisar ko ta wakilai ko ta tarayya ko majalisar ƙasa wadda ke kunshe da duk masu faɗa a cikin shi kaɗai tilo ya ba da wannan kwangilar.
Kaga
Buhari ba a taɓa jin yayi haka ba, Jonathan ba a taɓa jin yawan kuɗin da ake duba da za a yi shi babu amincewa kuwa, shi kaɗai kamar kuɗinsa. An yi adalci wannan?
Wato ina shiga wannan aiki mai magana da wasu suka ce an ba da aiki ba da amincewa kowa ba, ai ba shugaban da ka aiki shi ɗai, dole akwai waɗanda dole sai da su za aikin.
Amma dai sharuɗan da aka shimfiɗa kafin a ba da irin wannan ayyukan ba a bi su ba.
Sannan Yanzu misali sai in tashi a gidana sai in ce yau gidan ga abin da muke so mu yi, kaga na faɗa abin da muke so mu yi, ko kuma na tashi da shi a zuciyata kaza zan yi. To kaga dole akwai wanda za a aikin tare da su, kaga na faɗi maganar. To dole akwai sadda za a zauna sai a ce to yanzu abin da kace za a yi hake son a yi shi, shine abin nan ne. To don mutum ya faɗi cewa kamar da ya faɗi cewa ga aikin da yake so a yi, saboda shi yana ganin ga muhimmanci ne da sauransu, yana ganin cewa in ba ya ayyana abin na cewa ga abin da yake so a yi, mutane ba za su fahimci muhimmancin aikin ba. Za a zo sai a yi kafa angulu ga aikin, a hana ma aikin ya yiwu, a kawo su ka'idodi da sauransu. Amma lokacin da aka ji shi da kai ne ya ce zan ba da aikin kaza kuma zai ci kaza, kaga ya nuna cewa na daidai sai dai san me aikin zai ci, sai dai san cewa menene alfanu aikin ga tattalin arziki, sannan kuma sai dai san cewa ina ne ma za a samo kuɗaɗɗakin da za a yi irin wannan aikin. Sai dai waɗannan abun guda uku. Don haka duk wani abu da za a zo da shi yana da amsar da zai bayar.
Amma magana ta zahiri shine dokar ƙasa bata ce ya mulki Najeriya haka na kashe mata kuɗi ba tare da an bi sharuɗin da ta ce.
Da ba bi sharuɗin an gyara.
Amma dai ai kun isa ku canja. Ai abin da shugaba Tinubu yake a yanzu shine an ga cewa duk abin da yake so a Najeriya ana masa, domin ya kusan riƙe kowa yana tare da shi, abin da duk ya ga dama abin da aka ga ana yi masa kenan. Don gashi yanzu kai ka ƙi ka fahimci cewa me yasa ba a fara hanyar daga Sokoto ko Illela a zo da ita a kudancin Najeriya, aka fara daga Lagos zuwa Calabar. Sannan yawan kuɗin babu inda aka sashi a cikin kasafin kuɗi, kuma 'yan dufar wato kamfani ko hukumar ke bin ka'idar ba da kwangiloli bata tallata aka zaɓi wannan kamfanin da aka baiwa ba. Har ana zargin ma abokinsa shine ke da wannan kamfanin, wanda ɗan shi darakta ne a kamfanin suke aka ba wannan aikin.
To yanzu misali akwai abin da ake ce ma special project, wanda babu gwamnati Na musamman, ba gwamnatin da bata ba da irin su ba, babu ta.
ayyuka na musamman.
Ko ce gwamnati tana ba da irin wannan ayyuka na musamman, kuma an riga an kalle cewa kamar wata dama ce ta shugaban kasa wanda an tafi a haka, an yi haka nan tun lokacin Obasanjo, aka yi a lokacin Jonathan, an yi a lokacin Buhari. To shi yasa nace wani abu ne idan yana faruwa, ni dukan kalle cewa mu kalle shi da fikirar da ya kamata mu kalle shi ta 'yan Najeriya da dalili ko lalura ta samu ka zama abu guda, wanda wannan dalilin duk wanda ya zo to yanzu ga abin da ke so in yi, in kai kasancewa abin da kai shin kai amfana ko yankin ka ko ƙasa ya amfana. To yanzu abu ni abin da ba na ji daɗi cewa da ya ce yayi wannan aikin, Allah ya sa an ce har ya kai Sokoto. Ko da
A sai da aka matsa lamba cewa ya tsaya Kalaba, sannan aka fito da wani bayani
ina zuwa. Ai ni na sai da aka yi aka ce ai maganar cewa aiki ya kai har Sokoto, don ga lokacin ana magana cewa to aikin ya aka ce a yi shi diba ga yawan kuɗin, a ce a yi aiki ba tare da ya kai arewacin Najeriya ba, sai aka yi magana. Shi yasa nake jin daɗin siyasa.
Saboda zan cewa akwai bakin da za a magana, kuma na san wanda suka yi magana, kuma aka saurari magana da suka yi, kuma aka ce lallai ya kamata a abin da ya kamata a yi. Shi yasa aka ce to yanzu aiki zai je har Sokoto. Shi wani a ayyana ma ce aiki zai je har Sokoto ba lallai ba ne kila har ya gama shekara 8 ya zance aikin ya kai Sokoto, amma dai yana nan. In yanzu wani ya zo, ko kai ne ko wani in ya zo zai ce aikin nan ci gaba ɗaya za a yi da shi. Amma ka diba lokacin da ake magana na Buhari, mu da je muka ce ga abin da muka saka a majalisa na muna son a yi aiki na yashe wannan Baro.
baro. Kogin
kogin abun nan, don mu sabu cewa jirage da ke ɗauko kaya suna iya zuwa hat wannan wurin. Yanzu cewa muna da abun nan ne tashar jirgi. Amma abin da ya ce cewa kada hada shi hada da mutane. To kaga saboda bi bai zo da wannan tunanin na cewa shi akwai abin da ya gani ya kamata ya ma yanki kaza ba ko wuri kaza. Ni kullum ina jin daɗin ga shugaba ya zo da abin da yake so ya ma ko ƙasa ta ko yanki ne, ta haka nan za mu gina ƙasar. Amma in ya zan cewa
Ko shi ya sanya ma layin dogo har yanzu bai wuce daga Kaduna ya kai Kano ya je Maradi ko ya je Maiduguri da sauransu ba, kuma hanyar Abuja zuwa Kaduna har yanzu ba a gama ta ba.
Yanzu da zai yanzu misali duk wanda ya fito daga arewacin Najeriya yanzu ya mata shi ce ai gwamnati shugaban kasa ya yi kaza, ai sai kama kana marin kanka ne ko kana zagin kanka. Kai da kunka shekara 8, ai kuwa sani gwamnati ta gaba ni ma yana cikin ta, amma mun shekara 8 ba mu iya yin Abuja Kaduna ba. Amma yanzu an waye gari ana yin hanyoyin Zaria har Gusau, kuma babban titi guda biyu, Gusau Sokoto.
Amma dai ba su yi nisa ba su ma.
Yanzu ka diba akwai aikin da aka yi na concrete ma ake yi a wani wuri wanda ya zan duk wanda yake bin hanyar shekaru da na gabata ya san wannan wurin kullum yana da matsala, amma sai za ka samu wanda za a ce a yi concrete wajen don a kauce wannan matsala. Hatta da hanyar Kano Katsina ga ta ana yi, duk da yin ka diba na hanyar ana yin
Kano zuwa Katsina, wato jihar ma shi shugaban Muhammadu Buhari kenan, can ma ba a yi hanyar
ba. Ni abin da ke kallo cewa wato wani abun ba da masu mu zo da faɗin abun da kana faɗin shi ana kallon ka sakarai.
To yanzu mu leƙa maganar yaƙi cin hanci da rashawa. Shin gwamnatin Buhari ta yaƙi cin hanci da rashawa gwargwadon abun da aka ga kamun ludayin shugaba Bola Ahmed Tinubu yana yaƙar cin hanci da rashawa?
Wato abu guda na ga wannan gwamnati ta da ta birge ni ga cin hanci da rashawa, lokacin da aka samu minista ta jinƙai da tattalin arziki, aka samu almundahana a wannan ma'aikatan, kai tsaye aka kore su, da kuma wata aka kore su gaba ɗaya saboda ana zargin su da yin almundahana da babakere da dukiya al'umma, wanda shekarar mu 8 na gwamnatin Buhari ba taɓa haka na maka kowa.
Amma dai an cire waɗansu ministoci kamar ministan sha'anin gona da ministan samar da wutar lantarki, saboda su ma ba da da ake zargin sun tafka.
Ai in ka diba cire ministan gona bai da alaka da badakala magana abin nan ne. An dai ce ne in ka diba ga duk bayanan da aka rubuta na sirri da sauransu, an ce ne don me zai magana cewa wai ana ɗan Najeriya na iya cin abinci naira kaza, aka ta cece ku ce, aka ta maganganu, 'yan siyasa na yankin suka taso, bai da amfani ga kowa da sauran shi yasa aka cire shi. Amma in da aka ce ba da kalamin kowane da aka yi na sakataren gwamnati, har majalisa ta cire shi, ba gwamnatin ba gwamnati, majalisa ta saka shi gaba aka cire shi saboda sun hito da babu cire, saboda an hito da bayanan da an kasa cewa ƙarya ne waɗannan bayanan.
wannan babu
Amma in ka diba, amma wannan ne suna yin wannan ko da ko ya ne ya nuna cewa lalle ko kana minista ko kana za ana iya ce ma ana iya cire ka in ka yi wannan badakalar, in dai ba ka riga ka zo da kayanka ba. In ce kayanka, akwai wanda ko da suka zo dama su ba masu gaskiya ba, masu gaskiya masu laihi ne, illa dai sun yi sa'a dai an zo an ce an wanke su an ba su makamai, amma ko da suka zo daman sun zo da kashin su.
Eh to amma ai dama wannan ko babban laihi ne, babban kuskure ne ga gwamnati ta ɗauko bargurbi ko mai kashi a gindinsa ta ce za ta ba shi amana al'umma.
Ba lahin gwamnati ba Ne, lahin majalisa ne, lahin majalisar dattawa ne.
Eh, amma majalisar dattawa yana iya sa su su yi ko?
To yanzu
Sannan wanda kamar wasu ministoci da EFCC ke binciken su ƙararren an san ana binciken su, har da jiha kuma an san wasu ana binciken su, kuma su ɗin Ba a madira binciken ba, domin ba a je aka zo gaban kule ba aka wanke su ko aka zo aka ba su mukamai.
To kai kaga shi yasa nace ba laihin gwamnati ba ne. Kila da su jami'an da ya kamata abun, kila ko in sun tura majalisa, majalisa ta yi kunnen washe guda maganar ta wanke su saboda ta biyan buƙata.
Eh to, amma saboda me shugaban kasa zai tura sunan wanda ya san ana binciken shi?
Ai yanzu ba lallai ba ne shugaban kasa ya sani. Gaskiya akwai wanda yana da laihin bai ma sani saboda shi ba alƙali ba, hukuma ba. In yanzu ya ce Aminu kana laihin kaza, zan ce ranka da ta ina ne laihi.
Ga jaridu sun bubbuga, ga hukumar EFCC ta bayyana, kamar yanzu magana Yahaya Bello, ai ko ina ga hannun
bayyana. To kaga duk bayanin da aka yi yanzu hukumar EFCC ce da tace tana neman shi, kuma ta yi sai ta gan shi, har ta gan shi. Su ne kaza su inda aka ce za a bashi minista sai su rubuta su ce wannan yana da kes kaza, bai kamata a bashi kaza ba. Kaga yan majalisa ta yi, to kaga majalisa kenan ta saba ma abun da hukumar da alhaki ga cewa wannan na ƙwarai da ko ba na ƙwarai ba ne ta yi shi.
Yanzu kai a ganin ka akwai buƙatar da shugaba Bola Ahmed Tinubu da zai kai majalisa bai samu amincewa ta ba?
Akwai ta mana.
Kamar wace iri?
Yanzu misali abinda duk mutane suke kallo, bari in baka misali ga dokar da aka yi ta haraji.
A wannan kuma ai kaga gwamnoni ne suka ja daga, kuma an san cewa da shugaban kasa da gwamnoni kusan bakin su ɗaya, tunda har da majalisar kasa mai tattalin arziki bata goyi bayan wannan kudirin doka ba. Don haka ai kaga dole ya sha kashi kenan ko?
Ba gaskiya ba shi wani dalili. Ai ba in ka diba, ai mun sai da aka yi abun ba magana ba ce. Mu dai mun tsaya mun ga cewa menene zai zama a ala ga ƙasar nan da shi kan kai ne shugaban ƙasar. Shi abin da muka yi kuma shi sa aka yi kaga doka an ta ja in ja, haka sa aka cimma bagiran da aka cimma, haka kai lokacin da aka ce lalle ita wannan doka ta zama doka. Ba wai duk abin da ake kallo da yes, tabbas an san cewa akwai wani abin da bai kamata a ce a yi shi din ba, amma dai ga irin wasu abu da suka shahi mutuncin ƙasa da kuma zaman ƙasa lahiya da zaman ƙasa abu guda, irin abin da shahi wannan doka na haraji wanda yana alaƙa da tattalin arzikin ƙasa, bai yiwu a kawo shi ba tare an tsaya an bi shi irin da kamata a bi ba, saboda ko ka yi shi in baka yi shi da kamata ba, kamar gobe ne kana ta wani zai zo ya sa kawai shure shi.
Wato yanzu kai kana ganin kamar shekaru 2 da Bola Ahmed Tinubu ya akan karagar mulki ya kwatanta cewa zai yaƙi cin hanci rashawa fiye da shekaru 8 inda Buhari ya yi ya mulki Najeriya.
Eh, gaskiya na ga akwai wannan bambancin. Kamar yanzu in ka diba ko irin yadda ake biyan ayyuka da aka yi irin na kwangiloli da sauransu, yadda aka daidaita abun ya sha bamban da yadda aka yin su da. Da za a ce an baka kwangila kawai, baka yi kwangila ba a ɗauki kuɗi a baka. Amma yanzu ba wanda zai ce an bashi kwangila sai an tabbatar da cewa a bashi kuɗi, sai an tabbatar da cewa ko dai aikin ya gama ko kuma aikin da ya yi kuɗin da za a bashi ya yi ƙarhin aikin da ya yi ƙarhin na kuɗin da za a bashi. Kuma sai gaba ɗaya ka ƙoƙari aka cewa to bari a yi centralizing abun, ma'ana a bai da abun waje ɗaya don a rage waɗannan badakalolin da ake yi.
da wuri ɗaya,
Wannan in ka diba za ka tace mutane suna ta ƙorafi, ai don me za a ce a mai da abu waje ɗaya? Dalili kuma shine saboda ana ganin waɗannan badakar da ake na cin hanci da rashawa na baka yi abu ba a ce kayi da sauransu, an dakatar da wannan abun. Wanda tsari ne ai kusan dalilin da yasa da kawo asusu na bai ɗaya, wato TSA, wanda aka ai an shi ne don irin wannan tunanin. To sai wannan gwamnati sai bata amince, gwamnati ta sai bata amince da har biyan yan kwangila a yi su irin yadda ya kamata a yi su din ba. Ya za ga ce akwai da dama ayyukan da an yi watsi da su, an ce an bayar ko ma an biya amma ba ayyukan ba, kuma an rasa makamar abin yadda yake. Amma ga wannan tsarin shine tsari kusan ɗaya daga cikin matakan da gwamnati take bi ta rage cin hanci da rashawa.
Amma mu dubi salon mulki na shugaba Bola Ahmed Tinubu da na shugaba Muhammadu Buhari. Ana ganin lokacin da shugaba Muhammadu Buhari yana mulkin ƙasa ya bar 'yan majalisa sun zaɓi shugabanninsu, kuma abubuwa da yawa akwai inda shugaba Buhari zai je a ƙiyar. Akwai lokacin da ma har eho aka so a yi masa saboda waɗansu abubuwa da aka samu rashin jituwa tsakanin 'yan majalisa da shi. Amma yanzu ga shugaba Bola Ahmed Tinubu kusan ana zargin cewa ya taka rawa sosai sosai gurin naɗa maku shugabanni. Wannan zaka ce abun alfanu ne, tun da shi yasa yanzu ake ganin kamar mafi yanku 'yan amshin shata ne duk abun da yake so a yi ana mashi.
ai Wato ita majalisa da shi gwamnati ta gabata ta Buhari, tenuwa ta farko ya nuna wanda yake so. Ya nuna a majalisa yana son Femi Gbajabiamila ya zama speaker, Senate yana son wanda ya zama president na Senate, Ahmad Lawal, a ta ta farko. 'Yan majalisa da sanatoci su abu su yadda ba, suka zaɓi abin da suna ganin shine zaɓin su, ba don bai da ra'ayi ba, ya kawo ra'ayin shi, 'yan majalisa su haƙi ra'ayin shi. Da aka zo second term ɗin shi, ya kawo Ahmad Lawal nan, yayye da yayi irin nashi hikima, Ahmad Lawal ya zama president na Senate. Haka kuma ya sake da Femi, wanda ya takara da shi kamar Umar Bago, gwamnan Niger, suka yi takara tare, ya zan cewa 'yan majalisa suka zaɓi Femin, ba zaɓi Bago ba. Shi ma yanzu da ya zo ya kawo na Tinubu, ya kawo nashi 'yan takara. Ni na ci wanda ya takara speaker, na yi takara, kuma na yi takara har aka kai lokacin da aka yi zaɓe, gwargwadon kura da na samu, wanda suka yi suka zaɓe ni. Naka ni na yi kallon cewa duk yadda za a cewa shugaban ƙasa ya kawo muku wanda yake son ku zaɓa, daga gare ku ne. In ku yarda da cewa wannan yancin ku ne ku zaɓi wanda kuke buƙatar ku zaɓa, to ya rage gare ku ku zaɓa. Don in kuka zaɓa ba mai ce muku don mi, ko ba hana in kuka zaɓi mutum, ba wanda ya sai hana cewa wai wani shi dan mai shi speaker ko sha da Senate president. Shi za ga a sana ya Abdulaziz Yari ya takara shi ta Senate, ni kuma ni na yi wasa ya yi, duka mun zo mun tsaya mu yi takarar mu, ba hana mu yi takarar mu ba. Sai dai kila ka ce kila an bi wasu matakai a nuna cewa da wani da wani ai kaza, duk ban ganin laihin wannan abu. Dan ka diba mafi yawanci, kila na faɗa masu yan majalisa, na ce in dai mutum ya zo ya zaɓi da speaker da ya kaso, ba don yana so ne ba, don an ba shi kuɗi ya zaɓa, ya jira su yi ma yan delegate na can Najeriya ne, sai firamare ya kama su ce ba kama kuɗi in kana so mu zaɓe ka. Haka abu yake.
To ina ganin da wannan bayani na Honorable Aminu Sani Jaji muka kawo ƙarshen Canji Gidan Kowa daga nan gidan talabijin da Farin Wata Kallo da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM. Lokaci ya halinsa, don haka sai wani lokaci idan Allah ya kai mu a sati na gaba za mu dawo da wani sabon bakon da sababbin tsare-tsare ko bayanai kamar da aka saba. A madadinsa da sauran abokan aiki suka taya ni Umar Faruk Musa wurin gabatar da shirin, nake muku fata alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai wani jiko idan Allah ya kai mu, mu huta lafiya.
Insha Allah.